Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. A yau insha Allahu za mu yi muku bidiyo ne akan yadda ake yin adding ɗin wato mainnet na Satoshi a cikin wato wallet ɗin nan ta MetaMask. Wanda idan ba ku manta ba, a baya mun yi bidiyo na yadda ake yin adding ɗin testnet. To yanzu kuma Allah ya kawo mu lokacin da wato mainnet ya fara aiki, wanda za ku ga a cikin wannan wallet ɗin da muke wannan duka waɗannan airdrop ne da ake ta mining ɗinsu yanzu. So yanzu insha Allah zan nuna muku yadda mutum zai shiga ya yi adding ɗin wato mainnet network akan wato wannan wallet da ake kira wato MetaMask. So kafin mu shiga, muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka wato Esman TV, ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, sannan a yi mana liking saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Sannan kuma kar a manta da cewa an riga an gama mining na Core, yanzu mining ɗin da ake yi na waɗannan airdrop ɗin ne, wasu coins ne ga su nan daban. So bari mu shiga cikin wato Play Store inda za mu nuna muku inda mutum zai shiga ya ɗauko wannan wallet ɗin ta MetaMask. So da zarar ka shigo cikin Play Store ɗinka, sai ka rubuta wato MetaMask. So za ku ganta kamar haka. So idan baka da ita sai ka install, idan kuma kana da ita sai ka open. To ni already ina da ita, bari na taɓa wajen open ɗin nan, sai ta shiga ta buɗe, sai ku ga yadda mutum zai adding ɗin. So gashi nan na taɓa ta, tana ƙoƙarin buɗewa. So gashi nan za ta buɗe yanzu insha Allah. So gashi nan. So kamar yadda kuke gani, wannan ai shine fuska nata wanda za ku ga akan blockchain ɗin wato network ɗin Ethereum take. So yanzu insha Allah za mu yi adding ɗin wato network ɗin wato Core main network. So kamar da aka saba dai, za mu shiga cikin wato menu na ita wannan wallet kamar yadda muka yi na wancan da muka yi na testnet. So gashi nan, nan gurin muka shiga wajen layi uku ukun nan. So yanzu in muka shige shi, in ya kawo mu nan gurin, sai mu yi ƙasa, za mu nemi inda aka rubuta settings. So ga guri nan da aka rubuta settings, wato nan kenan. To sai mu shiga cikin shi wannan settings ɗin, gashi nan za mu shige shi. So da zarar settings ɗin ya buɗe mana, zai kawo mu kamar haka. Sai mu nemi inda aka rubuta networks. So sai mu shiga wajen networks ɗin. So nan gurin ne kenan da aka rubuta networks, to nan za mu shiga. So da ya buɗe mana, zai nuna mana waɗannan abubuwan kamar haka. Ga wasu mainnet na Ethereum da sauran test networks. So ba ruwanmu da su, kawai sai mu yo ƙasa, ga guri na a ƙasa da aka rubuta add network ɗin nan. So nan za mu shiga sai mu yi adding. So gashi nan na taɓa wajen add network ɗin nan. So in ya ƙara kama nan gurin, za ku ga ga network nan popular waɗanda su Ethereum ne, su BNB ne, su Polygon, su Farm. So yanzu bari mu taɓa wajen custom network, tunda babu network ɗin mu a nan. A nan za ku ga ba ko. To yanzu bari mu shiga wajen custom ɗin nan sai mu adding ɗinsa personally. So gashi nan mun shiga wajen custom network. So idan ya kama nan gurin, ga bayanai nan da za mu cike, wanda ga su nan za ku gansu kamar haka. So akwai na farko shine wato network name, za mu sa network name din a nan, sai kuma RPC URL za mu sa shi a nan, sai chain ID mu sa shi a nan, sai symbol sai mu sa shi a nan, sai kuma block explorer shi kuma sai mu sa shi a nan. So insha Allah zan ajiye muku su a cikin wato description da kuma comment da kuma groups group da muke da suna wato Telegram da na WhatsApp. Insha Allah sai mutane su shiga su adding ɗinsu. So yanzu bar na shigar da su kamar haka. Yawa, gashi nan na gama shigarwa. So za ku ga gashi nan na sa wannan na farkon, wato network name shine wato Core blockchain, sai kuma RPC shine rpc.coredao.org, gashi nan, sai kuma chain ID shine 1116, shi ma gashi nan mun sa shi kamar yadda kuke gani, gashi nan a ƙasa. Sai kuma symbol na Core gashi nan shine Core, sai kuma wato block explorer URL gashi nan scan.coredao.org. So bayan mun gama, kawai sai mu taɓa add. So ko da ka taɓa add ka ga bai ba, sai kai ta taɓa shi. So in kana taɓa shi, kana taɓa shi, za ku ga ya wuce. So gashi nan na taɓa add ɗin. So bari in ƙara taɓawa. So dama haka yake yi, sai ka taɓa su wajen huɗu ko biyar. So gashi nan ya kama wannan fuskar, "You have switched to wato Core blockchain." So kun ga zan yi switching daga Ethereum sai na koma blockchain. Gashi nan, sai mutum ya tsaya dan karanta waɗannan bayanai. So ga su nan guda uku ne. So bayan mutum ya gama karanta waɗannan bayanan.
Kawai sai ya yo ƙasa inda aka rubuta "Got it" ɗin nan, "Got it" ɗin nan, kawai sai mutum ya taɓa shi. Gashi nan na taɓa shi. Su kun ga network ɗin ya yi switching daga Ethereum, yanzu ya dawo Core blockchain. Yanzu mun yi adding ɗin Core ɗinmu, gashi nan, kun ga gashi nan zero Core. So yanzu abin da muke jira sai kuma an fara wato transfer da su swapping da waye da waye, sai mu dawo da Core ɗinmu nan. So kun ga gashi nan ina da zero Core. So haka ake yin adding ɗin wato mainnet a cikin wato wannan wallet ta MetaMask. Sannan kuma bari mu ƙara yin confirming, mu shiga cikin wato network ɗin mu gani. Ga wani guri nan, wani dot dot guda uku. So idan muka taɓa shi, so zai ba mu dama mu shiga wajen wato block explorer na wato Core main network. So gashi nan, bari mu taɓa shi. Kun ga gashi nan ya kai mu direct cikin wato scan na Core. So za ku ga gashi nan. So duk a nan gurin duk wani bayani da mutum yake so a dangane da Core zai gan shi a wannan scan ɗin, wato na transaction da na abubuwa dai da suke ta gudana, wanda za ku ga already ana ta transaction. Dan yanzu haka akwai waɗanda suna iya transaction da Core nasu. Ina ga a cikin validators ne wasu daga ciki. Za ku ga ga transaction nan, transaction nan. In kuka duba, kuka duba, kuka duba, za ku gani akwai waɗanda already suna transaction. So mu ma muna nan muna jira a sakan mana namu daga can wato wallet da muka yi mining, sai mutum ya dawo da nasa nan gurin. So in dai Core ɗinka ya zo nan, so kuɗinka ya zo aljihunka. Allah ya ba mu sa'a. So kun gani, ba wani wahala ba ne da abin. Haka ake yin adding ɗin shi wannan wato mainnet a cikin wannan. Kun ga network ɗin namu, in kuka duba nan za ku ga da Ethereum ne, gashi nan yanzu ya dawo Core blockchain. So mun yi adding ɗin Core a cikin wallet ɗinmu. So wannan kenan. So muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne, ya daure mana subscribing, sannan a yi mana liking. Mun gode.